Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na 10. Dariya na fashe da ita kafin na ce, kawai don na yarda da laifin da na aikata shi kenan sai kuma a ce wani abu? Dafe kan shi yayi da hannun shi. Ƙarawa na yi da cewa, Hubbi, kai fa kace ni karuwa ce, to ai ban yi laifi ba don na amsa. Mami, me yasa kike son dawo da abun da ya wuce ne? Oke, dama kana son kar in dawo da abun da ya wuce ne? Ba ka so in dawo da abun da ya wuce kenan. Shiru na zuciyata sai zafi take, kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Daurewa ne kafin na ci gaba da magana. Me kake tunani? Ni ma fa mutum ce kamar kowa. Yau tsawon shekara 6 ina zaune da kai ne kawai a gidan nan, amma baka ganin kimata, baka ganin darajata. Duk wani shara idan ka kwaso a kaina take karewa. Laifin mene ma, Hubbi? Shiru yayi yana ci gaba da sauraron abun da nake faɗa mishi. Babban mamaki na shine har yanzu babu ɗigon nadama ko da na sani akan fuskar shi. Ci gaba na da cewa, duk tsawon lokacin nan ban yi maka magana ba, Hubbi. Ban kuma yi ƙoƙarin na kai ka ƙara wajen manyanmu ba. Hasali ma kullum cikin ɓoye sirrin da ke gudana a cikin gidanmu na aure nake ƙoƙarin yi. Idan da a ce wani laifi na yi ma sai ka faɗa min domin gyara kuskure na, amma ka ƙi. Ko kuma ka yafe min laifin ba tare da na san na yi ba. Amma Hubbi sai ka ƙi, kullum cikin ci min fuska kake da yi min rashin mutunci. Ban kai ga ƙarasa abun da nake son faɗa ba. Hannu ya ɗaga min kafin ya juya zai bar falon. Na ce, Hubbi. Saurin juyowa ya kalle ni. Na ce, tura ta kai bango, wallahi na gaji. Saurin juyowa ya kalle ni kafin ya ƙaraso inda nake, fuskata ya kama ya juyo da ni. Nan muka fara kallon juna. Cikin tsawa ya ce, wallahi mami baki isa ba, domin ni ba sa'anki ba ne da zaki zauna kina faɗa min magana son ranki. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, daga yau sai yau, kar ki kuskura na ƙara jin kin yi yunƙurin faɗa min magana. Gama faɗar haka ke da wuya ya juya ya fice daga falon gaba ɗaya. Fashewa na yi da kuka wanda ban ma san lokacin da ya subuce min ba. Sai da na gama kuka na na gode wa Allah kafin na tashi na bar falon. Wanka na shiga, bayan na fito na yi wa yaran wanka kafin na ɗaura mana dinner. Sai bayan magariba Maryam da Jawad suka dawo gidan, ko kallo ba su ishe ni ba, bare kuma su saka ran zan musu magana. Haka muka gama dinner kowa ya kama gaban shi. Rayuwar gidan kam har yanzu babu wani sauyi. Jawad har yanzu gaisuwa kaɗai ke haɗa ni da shi, don yanzu ni ma na zama abun da na zama, na daina yarda yana wulaƙanta ni, domin na gaji, da wanne zan ji, da halin shi ko da halin dangin shi, ko kuma da faman kula da yarana. Maryam kan ban ma damu da ita ba, bare kuma na tayar da hankalina a banza. Ina ofis a zaune, Jidda abokiyar aikina ta shigo bayan mun gaisa ta ce, Aisha, ko kin ga ofiri ɗin da na gani? A'a, akan me kuma? Jiya na gani a TV, gwamnati za ta ba masu matakin karatu irin naki damar ƙarin karatun shekara ɗaya, domin za a ƙara muku girma. Masha Allah, kin san kuwa ban gani ba. Wallahi kuwa, ki je ki yi bincike, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin Jidda, sosai nake ji da ke wallahi. Babu komai mami, ai kin fi ƙarfin haka a wajena. Bayan kwana 2 da maganar mu da Jidda, ban wani damu da na nemi ƙarin haske akan abun ba. Amma kuma idan na yi wani tunanin, sai nake ganin ya dace, domin ko don na kula da yaran, domin dai wannan cin kashin na Jawad ba ƙarewa zai yi ba. Dawowa ta kenan daga ofis ina zaune mai renon yaran ta kawo mini su. Ina ba su nono wayata da ke cikin jaka ta yi ƙara. Hannu na sa na ɗauko ta, ganin sunan Abba ne ya sa na saki wani murmushin farin ciki. Na ɗaga wayar tare da yin sallama. Abba, ina wuni? Lafiya lau mami, ina amaren nawa suke? Abba ai sun yi fushi da mai gidansu. A'a, a yi min afuwa dai na tuba. Dariya ne kafin na ce, ina Ummi da marar jin autarta? O, don ba ta jinki ne kike faɗin haka, sai na gaya mata. Tuba nake kaina a bisa wuyana Abba. Dariya ya ce, ina Jawad ɗin da matar shi? Suna nan lafiya Abba, ya aiki? Lafiya lau. Yawwa, dama cewa na yi bara na kira na sanar miki, na ga opportunity akan aikinku, so ina buƙatar ki turo min da gaba ɗaya takardunki. Zan tura su ofis ɗin minista domin ki samu ki ƙara karatun shekara ɗaya. Murmushi ne ya suɓuce min. Allah sarki Abba, yana tunanina a koda yaushe. To Abba, bara zuwa da safe zan haɗa su na turo masu gaba ɗaya. Yauwa mami na.
Na gode sosai Abba, Allah biya ku da aljanna. Amin mami, Allah ya yi muku albarka. Wayar na ajiye ina murna, na kira Anti Jadida da Yaya Sadiq na faɗa musu. Sosai suka taya ni murna tare da yi mini fatan alkhairi. Sosai na shiga farin ciki, ina murna Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Washe gari, tun safe na gama shiri na na yanke zan je gidan su Jawad ɗin domin na gaida mamansu. Bayan mun gaisa yaran ta ansa kafin ta ce ina su Maryam ɗin? Suna lafiya lau. Jawad ɗin ya tafi ofis ko? Daidai nan Anti Larai ta shigo gidan, ta ce inna ki faɗa mata cewa Jawad ɗin ya gaji da zama da ita, ba wai ki tsaya kina ɓoye gaskiyar lamarin ba. Shiru inna ta yi, ta ma rasa abin da za ta ce, domin ba ƙaramar kunya inna ta ji ba. Shiru na yi ina tunani, can na ce Anti Larai, idan Jawad ɗin ya gaji da zama da ni ai babu wanda ya yi mishi dole, kuma ko yanzu Jawad ɗin ya sake ni, ki san sarai 'yan gidanmu ba gaza riƙe ni za su yi ba. Ina gama faɗar haka na ɗauki yaran zan bar gidan. Fashewa ta yi da kuka ta ce na shiga uku ni Larai, Aisha ni kike faɗa wa magana haka kamar sa'arki? Anti Larai, sai yanzu ne kika san cewa ke ɗin ba sa'a ta bace, ke babba ce da ni? Shiru na yi ina kallonta, ita kuwa ƙara fashewa da kuka ta yi, ci gaba na da magana, na ce duk abun da kike faɗa gaskiya ne, kuma idan kin isa yau ki sa Jawad ya sake ni tun da kin gaji da ciyar da ni. Na juya zan bar gidan, inna ta fashe da kuka ita ma, daidai lokacin Jawad ɗin ya shigo gidan. Yauwa Jawad, gwara da ka zo gidan nan, mami ta saka mu gaba sai gaya mana baƙaƙen maganganu take. Cewar Anti Larai, saurin ƙarasowa ya yi inda nake, kafin ya ce ki je mota ina zuwa. Ni dai fita ne na bar musu gidan, mota na je na zauna, waya na ɗauka na kira Anti Jadida, na bata labarin abin da ya faru. Sosai ta yi mini dariya kafin mu yi sallama. Fitowa ya daga gidan ban yi mishi magana ba, ina zaune har ya tada motar. Bayan mun iso gidan babu wanda ya yi magana, ko da muka iso ɗaki na shige na yi wanka da sallah na kwanta na yi bacci. Bayan kwana 2, tun wancan ranar Malam Jawad ya daina yi min magana ko amsa gaisuwa ta, ni kuwa babu abin da ya dame ni. A falo na tarar da shi na ce Hubbi, sannu da zuwa. Kin gama fushin naki? Hubbi, ba fa ni ke fushi ba, kai ne kake ta faman yin shi. Shiru yayi bai ce komai ba, ganin haka yasa na ci gaba da magana. Na ce dama Abba ne ya kira ni akan masu tafiya ƙarin karatu. To na tura mishi da duka abun da suke buƙata. So sunana ya fito cikin wanda za su yi karatun shekara ɗaya. Shiru yayi bai amsa min ba. Ƙarawa na da cewa tun da shekara ɗaya ne ina son zuwa gida na yi a can. A'a, ba da ni ba a cikin wannan maganar. To na ji, idan ka amince za ka riƙa kai ni kana dawo da ni, tun da ka ga school ɗin nisa gare ta. Ko ɗaya mami ai ni ba direba ba ne. Ok, ya kake son a yi? Maganar yin wani karatu babu shi. Shiru na yi ina tunani, ya ci gaba da cewa eh, kin ji abin da na ce ai. Kar ki tunanin duk na saka miki ido ne kike abin da kika ga dama a gidan nan, kuma yanzu ki tsiro da maganar yin wani karatu. Sai da ya gama faɗar abin da zai ce, kafin nima na ce kar ka mance, ko da ka aure ni da ilimi na ka ganni. Sanin da shi na ganki shine dalilin da ya saka na barki kike gantali a titi da sunan aiki, har kika je kika kwaso ciki. Sosai raina ya ɓace, zuciyata ta yi mini nauyi, kamar wanda aka ɗaura mini wani ƙaton dutse mai girma. Wannan ɓacin rai ya rufe min ido. Na ce da ka zauna kana zagi na akan abin da ban yi ba, mai zai hana ka je ka gwada bin matan banzan sai mu ga idan kai ɗin ma ba za ka haifa ba. O, ni Aisha, yau ɓacin rai da kuma tura ta kai bango, ya saka ina faɗa wa mutumin da na fi girmamawa a duniya bayan mahaifana magana. Tun da haka kika ce, to wallahi sai dai ki zaɓa ko zama da ni ko kuma karatun. Shiru na yi ina tunani, can na ce tabbas zan zaɓa Hubbi, zan zaɓi abun da zai fi mini. Ina kaiwa nan na juya na bar mai falon. Shiru ya yana tunanin yadda zai bullo wa wannan lamarin, domin abun na mami yanzu ya fara bashi mamaki. Ɗaki na shiga, wayata na ɗauka na kira Anti Jadida na kwashe mata duk abin da ya faru. Sosai ta jinjina wa lamarin kafin ta ce lallai Jawad ya raina mutane. Idan ba raina wa mutane wayo ba ne, wani iskanci ne zai sa ya ce sai kin zaɓa? Anti, wallahi zan zaɓa, zan zaɓi karatun akan na ci gaba da zama da shi. Ba zan iya ba, ba zan iya zama kullum yana ci min fuska ba. Gwara kawai na tafi ƙarin ilimi, domin ko babu komai na kula da rayuwata da tarbiyyar yaran. Gaskiya ne mami, tabbas babu ɗan uwan da zai so mutuwar auren ɗan uwansa, amma kuma idan haka shi zai zama maslaha a gare ku, Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya baku haƙurin rashin juna. To anti, idan ba wannan hanyar ba, Wacce hanya zan bi wajen ci gaba da karatuna? Kuma Allah ne shaidata, tura ta kai bango. Waya ya ɗauka ya kira Anti Jadida. Bayan sun gaisa ya ce, "Anti, dama so nake ki mama mai magana, domin ta hau wata turba wadda ba ta burge ni ko kaɗan." Subhanallahi, Jawad, me ya faru? Wallahi anti, akan maganar tafiya karatunta ne. To, Jawad, me yake faruwa? Na ce da ita babu maganar ne, amma ta ƙi ta janye. Shiru anti ta yi kafin ta ce, "Jawad, wannan maganar ni ba zan shiga cikinta ba, domin gaba ɗayanmu shaida ne akan abin da ke faruwa tsakaninku. Ni ba zan ce ta yi daidai saboda ta ƙi yi maka biyayya ba, sannan kuma ni ba zan ce ta yi maka biyayya ku zo ku koma gidan jiya ba. Anti, na yi miki alkawari ba zan ƙara maimaita abin da ya faru ba. Dakata Jawad, ban buƙaci ka yi mini wani alkawari ba, sai dai kawai abin da zan faɗa ma shine ka je ka nemi matarka ku sasanta kanku akan wannan maganar, domin mu dai babu wanda zai shiga wannan magana. Amma anti, idan kuka yi mini haka ba ku kyauta min ba. Eh Jawad, amma idan matarka ta ce za ta ci gaba da karatu saboda kai, ba za mu hana ta ba. Kuma idan ta ce za ta yi, to fa duk abin da zai faru sai dai ya faru, don za mu goya mata baya ne. Daga haka ta kashe wayar. Sosai ran Jawad ɗin ya ɓace, amma duk da haka ya yi alwashin hana mami zuwa ƙarin karatu. A ɗaki ya same ni a zaune, ya ce ina son mu yi magana. Ban ce mishi komai ba, na nufi toilet, sai da na ɓata lokaci sannan na zauna, na ce ina jin ka Hubbi. Mami, ki yi haƙuri da maganar nan don Allah. Dakata Hubbi, idan babu sauyi akan abin da ka zo da shi, ka tashi ka fita ka bar min ɗakina. Mami, ke kike korata? Ba wani zancen na kore ka, kawai gaskiya ce baka so. To shi kenan, yanzu a ina kike son ki yi karatun? Duk inda ta kama zan yi. To ki zauna ki yi a nan mana. Kai ne za ka riƙa kai ni ka dawo da ni kullum? Haba mami, kar ki manta aiki ya yi mini yawa a ofis. To na ji, direba za ka ɗaukar mini? Yanzu abubuwa sun yi mini yawa, ba zan iya ba. To ya kake son na yi? Zan koya miki mota. Ko lokacin da nake gidanmu ban rasa wanda zai koya min ba. Gaskiya mami, kin mini tsauri da yawa. Ba matsala, zan koma gida can wajen su Ummi sai na yi a can. Tunda dai ka ga makarantar garin nan nisa gare ta sosai. San babu wannan maganar, ni ba abokin wasan ki ba ne. Don na tsaya ina sauke girma na ƙasa ina neman shawararki, ba fa tsoro ne ke saka ni ba. To Jawad, ka yi abin da kake so ka yi, duk abin da kaga za ka yi sai ka yi. Haka ne? To kuwa zan ɗauki matakin yanzu ba sai an jima ba. Dariya na yi tare da gyara zamana a kan gadon, na ce ina jinka. Tun da kin zaɓi karatun a kaina, ki kwashe kayanki ki bar mini gida. Tsaye na tashi na sauko na tsaya daidai shi, duk da kuwa ya fi ni tsayi. Na ce a'a, ai ba za a yi haka ba, kuma kar ka manta, ba ni ce zan kwashe kayana ba, kai ne da wancan matar za ku kwashe naku. Mami ne kike faɗawa haka yau? Na faɗa, kuma ai ba ƙarya na yi ba, gidan gidana ne ba naka ba. Gori kike mini? Jawad, ni fa na gaji, tura ta kai bango, kai duk abun da kake ganin zaka iya yi. Kallon juna suke ido cikin ido. Jawad mamaki ne ya kama shi, tunani ma yake wai shi ya aka yi mamin ta sauya har haka. Zuciyar shi na yi masa zafi, can ya ce mami, wai kuwa kin san abin da kike faɗa ma? Na sani sarai Jawad, kawai na riga na lura lokaci yayi da zan fitar ma kaina da kaina haƙƙina ne. Tunda ni ma Ubangiji da ya halitto ni a duniya ba don na zauna a yi ta yi min wulaƙanci a banza ba ne. Shiru na yi ina kallon shi, na ƙara cewa Jawad, ka daina sona, Jawad, ka ƙaurace mini, Jawad, ka daina kula da haƙƙina a kanka. Abinci, tufafi, kuɗin magani, a cikinsu waɗannan ka faɗa mini wanne ne ka sauke nauyin da ya rataya a kanka a matsayinka namiji. Ko ɗaya, kawai daga zagi sai baƙar magana, to na gaji, tura ta kai bango, yau dole a yi ta ta ƙare a gidan nan. Numfashi na ja, domin tunawa da waɗannan abubuwan ya sa na ji duk wani baƙin ciki da na daɗe ina ƙunsa, na daɗe ina haɗiyewa ya taso mini. Wani ƙaton abu ne ya zo ya tokare mini wuya, sosai na ji ina buƙatar na yi kuka, amma kuma ya maƙi zuwa kukan. Can na nisa na ce yau Jawad, ko ka faɗa mini laifin da na yi maka a gidan nan, ka ɗauki karan tsana ka ɗaura mini, ko kuma ka gyara halinka, domin mu koma kamar yadda muke a da, domin wannan rayuwar ta isa haka. Mami, ki yi duk abin da za ki yi, domin babu ko ɗaya da za a yi a cikin waɗannan abubuwan da kika lissafa. Idan kuma ke ce mijin, sai ki yi abin da kike ganin kin isa ki yi a cikin gidan nan. Maganar ba ta kai haka ba Hubbi, tunda dai baka neman maslaha, kaga wulaƙancin da kake yi min bai ishe ka haka ba, to ka sawwaƙe mini, domin ni na gaji, tura ta kai bango.
Kamar yadda kike ikirarin tura ta kai bango, ki je zan yada ƙwallon mangoro na huta da ƙuda. Kallon shi na yi, raina ya gama ɓaci. Tsabar wulaƙanci yau ni Aisha, ni ce na zama ƙwallon mangoro, har yake faɗin zai yasar don ya huta da ƙuda? Dariya ma abin ya bani. Can kuma na ji ya ce ni ban ce na gaji da zama da ke maciya amana ba, mazinaciya, ballagaza, sakarya da baki da tarbiyya ba. Sai ke ce zaki ce kin gaji da zama da ni? Har kike faɗin wai tura ta kai bango, ni ban ce tura ta kai bango ba sai ke ce zaki ce haka? An gaya miki ban san lokacin da kike ɗaukar magani ki sha don kar ki haihu da ni ba? An ce miki ban san rashin kunya da wulaƙancin da kike wa dangina ba? Ko kuma an ce miki ban san yawon bin maza da kike yi ba? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.